Inyasi kafiri ne, Tijjani kafiri ne, amma abun ba ihu ba ne, ba zagi ba ne. In ma kai zagi, kai aikin banza. Mu da tun da muka fara neman ilimi muke shan zagi. Dan Inyasi ba musulmai ba ne, kuma ba su da alaka da addinin musulunci. Sai da haka wannan shine ya kamata kowane ahlus sunna ya sa a ransa. Kuma sukan dan bidiya ko cin mutunci dan bidiya ba zai sa mu janye ba. Sai yasa ya kamata ma mutane su gane kafir Inyasi kafiri ne, Tijjani kafiri ne, amma abun ba ihu ba ne, ba zagi ba ne. In ma kai zagi, kai aikin banza. Mu da tun da muka fara neman ilimi muke shan zagi, kuma mun san da zagin za mu tafi kabari. To ka bata lokacinka. Magana ce ta ilimi. Me yasa muka ce Tijjani kafiri ne, Inyasi kafiri ne? Kuma kun san dalili. Ai yanzu suna kiran dan anti kafiri, suna cewa dan ba ta tare da shi. To me dan anti ya faɗa wanda Tijjani bai faɗa ba? Dan anti fa ya ce haƙiƙa, Tijjani ya ce haƙiƙa. Dan anti ya ce komai Allah ne, Tijjani ya ce komai Allah ne, Inyasi ya ce komai Allah ne. To yalla akwai adalci a ce dan anti kafiri ne, shi kuma a ce Tijjani Inyasi musulmai? Idan Allah Qur'ani zai ba mu labari cewa waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah ce sun kafirta. To dan Allah wanda ya ce komai Allah ne shi ne musulmi? Ba na zagi ba ne dan uwa, ka je ka buɗe littafin karanta. Yanzu wanda ya ce Allah komai Allah ne shi ne musulmi, wanda ya ce kuma Allah ɗayan uku ne shi ne kafiri? Ma aje son zuciya, wannan addini muke yi. Kuma addinin musulunci dole mun san cewa ba tafiya sai da aqida da tauhidi. Saboda haka duk lokacin da aka bayyana wannan kafirci na Inyasi Tijjani, to sai su ɗauke shi a matsayin mai wai ana cin mutuncin shehunai ko ana zagin shehunansu ko ba a neman zaman lafiya ko ba wannan ba shi ba ne. Sai haka yanzu sun tuhuma, sun jefa ma Ahlus sunna da kiyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka tarwatsa kansu gabaki ɗaya. Ahlus sunna, malaman da ɗaliban, kowa ya rikice. Wanda kowa yana so ya kare kanshi, yawa za a yi a san shi masoyin manzon Allah ne. Kaga wani rashin hankali ne. Ai mu Ahlus sunna tun ran da kake addini ma ai kai masoyin manzon Allah ne. Ka duba fa aurenka, shiganka, komai na ka ci ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Baka fifita maganar wani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato amma shi yanzu duk bai gane wannan fifita manzon Allah da san manzon Allah ba, wai sai yanzu sai da sun jefe shi duk ya bi ya rikice. Kowa yana so ya ɓoye ka da kansa. Sai ka ji malami ya fara ai maso, sai ka nuna dan bid'a ibada kake, ba ruwanka da sai ka nuna mishi. Kuma duk abin da zaka yi fa, ina faɗa wancan karan, ko me zaka yi, wallahi dan bid'a ba zai da kai ba. Sai lokacin da ka bi addinin shi ko ka bi irin aƙidin da yake da shi. To da wannan tuhuma da suka yi, sai suka tarwatsa, suka raba kan malaman sunna. Aka samu wasu a cikin malaman sunnan ana kiransu wai ka jifa abin tausayi, wai yau Ahlus sunna ne ke samu Ahlus sunna suna. An fara samun wasu ake kiransu madakhila, wai su ne masu ɗan bid'ar da mutane ko ba gaira ba dalili ba me ba me. Wannan su ma matsala ne mai sauƙi. Me bambancin mutum yana sunna ya yi bid'a? Me kuma bambancin mutum shi asalin shi bid'a yake? Yanzu kana sunna kai bid'a, ba za ci maka dan bid'a ba? Yanzu kuma ina sunna ne bid'a, sai a ce mun na zama dan bid'a gaba ki ɗaya. Kaga wannan abu ne ya kamata su zauna su duba. Amma kawai yanzu jefan mai kansu suke da laƙuba kala kala. Haka yanzu kwanan nan mun ja kunni ga wannan malamai masu usulubi. Usulubi ba zai yiwu inda kake karantarwa a Kano ka ce za ka karanta a Kaduna irin wannan, ba zai yi ba. Kuma wallahi idan wannan malaman usulubin ba su shiga taitayin sun koma akan abin da Allah da manzansa suke kai ba, su koma su daina tsoron kowa, su koma su karantar da abin da malaman suna suka karantar, to ana cikin hatsari. Saboda wallahi idan wannan malaman usulubi da ake kiransu malaman usulubi suka ci gaba, na rantse da Allah nan da shekara 10, 20 a ƙasar nan baka isa ka fito da sunan sunna ko tauhidi ko aqida ka ce manzon Allah bawan Allah ba ne. Wallahi baka isa ba. Shi yasa suna jama yan baya ne masifa da bala'i. Kakkai da ba ruwanka dan Ahlus, ba ka ruwanka dan bidiya, ba abin da zai maka, ba abin da zai maka. Ka za a karanta abin da kake da shi ne aqidanka, shi ma dan ya je ya karanta da abin da yake shi ne aqidansa. Wannan ba zuwa lafiya ba. Haka kuma aka samu wasu sai da wannan tuhuman da aka yi ma Ahlus sunna wasu manzon Allah, sai suka tsorata, suka haɗa ƙungiya, suka haɗa kai, wai ana kiransu malaman maja. Dan Allah ina za mu je? Su ƴan ɗariku suna nan sun tsaya a inda suke, ba su karkasu ba. Amma mu akwai madakhila, akwai ƴan usulubiya, akwai ƴan maja, akwai ƴan izala, akwai ƴan salafiya, kowa akwai. To na mu je? Sai da haka dole ka tsaya, ba ruwanka da usulubin malami. Kai ka karantar da abin da kake gani daidai ne, shi ma ka karantar da abin da ke gani daidai ne, dan ba za ka taba tsira ba. To yanzu ana cikin wannan rikici ko sai aka samu Ado sunansa, Shi ma ya zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga inda suke yi ko? Yanzu za a buɗe ƙofa na cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da yanzu za su iya turo kowa zai zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka yi ci su ci a'a, ai a fara hukunta naku, shi ma ya zaga. Duk fa hadafin kenan fa. To yanzu daga baya na ji an ce ya fito ya janye. To ba mu sani ba, kaga yan ɗariku sun kama sabon mazhaba cewa yanzu in ka zage manzon Allah sai ka ce to na janye, shikenan an gama. Wannan karatu ba mu san da inda aka same shi ba. Sannan kuma makirci da aka yi wa gwamnati da 'yan sanda, hukumomin 'yan sanda, wannan makirci ne. Yanzu dan Allah ba ma jin kunyan Allah ne? Ya zama idan aka yi shirka sai mu shiru, babu domestic violence, babu tada tarzoma, amma aka yi tauhidi shine an tada tarzoma har aka yi ma 'yan sanda kuma a ƙasar jihar musulunci, ko kuma wa su kira mutumin nan wai su ce za su caje shi, wai ko sun kama shi kawai dan ya ce Allah ɗaya, shine garin za ta ɗau zafi. Amma yanzu an ce komai Allah ne, garin lafiya lau. Ba mu tauji an kama irin wannan masu mugayen aƙida, ko kuma a ce manzon Allah shine Allah ko Allah shine manzon Allah. Ba mu tawaje an kai wani an ce ya tada hankalin jama'a ba, sai wanda ya ce abota wa Allah shi kadai. Sai ga su ma 'yan sanda su ji tsoron Allah. Ka san cewa ɗan sanda da kake, dokan ƙasa ta ba kowa dama ya addinin sa. Shi yasa mu su ji ya kamata su samu Ahlus sunna su je su shaida mu gwamnati cewa musulunci fa daban, mu musuluncin da muke a wajen mu daban, musuluncin da 'yan ɗariku suke yi daban. Saboda haka babu haɗin mu da su. Sun musulunci a wajen su ne a ɗaukar mukamin Allah a ba wani Allah. Wannan shine musulunci a wajen su. A bautawa shehu ne, a bautawa kabarruka kamar da suke yi. Gwamnati ta ba su dama su je su yi nasu. Mu kuma musulunci mu shine mu saba ma wannan abu kuma mu karanta cewa nan kafirci ne. Saboda haka dole a ba mu yanci. Saboda wannan sabon makirci ne cewa wai idan ka karanta da aƙida sai a ce ka ta tarzoma, sai a kama ka a kulle. To wallahi ƙasan ta shiga taitayinta. In ba haka wannan kuna ja ma ƙasan ku masifa ne. Kai da kake inspector ko wane ne na 'yan sanda, ka ji tsoron Allah. Wannan kakin da ka sa aikin banza ce, kwanan nan za ta sauka. Ko kayi ko kasu za ka yi ritaya, ko kayi ko kasu mutuwa ta zo maka. Wajen Allah ba za ka koma. Yanzu ka koma wajen Allah da kakin naka baka kare mutuncin Allah ba, to me kai ke? Sai haka yanzu wannan shine shi tun a baya muka ja muka ni gargaɗi cewa ya kamata malaman sunna ku daina tsoron malaman bidiya, ku bar su addinin su, mi addinin mu. Lakum dinukum waliyad din, babu matsawa, kowa ya addinin sa. Su sun yarda komai Allah ne, sun yarda kaza kaza, zai su yarda da shi. Mu kuma mu yarda da shi ba. Sai haka muka zo karatun mu, ko ina muka yi karatun mu, na rantse da Allah ko ina ne sai mun bayyana wannan aqida, kuma shine aqidan mu, kuma ba mu dukantawa ba har abada. Sai da haka gwamnati ya kamata ta yi abin da ke gabanta. Gwamnati ba ruwanta da al'amarin addini. Matsalolin da ke gaban gwamnati ya fi ƙarfinta. Yan kidnapping, yan fashi, yan waye can su jire ita. Wannan al'amari na addini sabbin malamai da kuma masu kula da addinin. Amma yanzu an buɗe sabon bala'i guda biyu. Na farko, ka zagi manzon Allah sai ka ce ka janye, shi kenan. Ba za a je a kai ka kotu a yanke maka hukuncin kisa ba, an gama tun ka janye. Kaga wanda zai kawo mai barna, mutane su ta cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma yanzu ka karantar da tauhidi, da abin ba ta kai gwamnati ba, to yanzu ta kai gwamnati, sai yan sanda su kamo ka su riƙe ka, wai ka ta da hayaniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan shi Allah subhanahu wataala ba shi da kima, ba shi da daraja, ba shi da komai a idan mu. Mun sa kawai son zuciya, muna ta abin da muke so. Wannan shine takaitaccen nasiha. Sai da haka malaman sunna, ku bi a hankula, ku taka taka tsantsan. Kar ku yadda ku nuna cewa wai sai kun yarda da wasu, ba ku yarda da su ba. Dan bid'a ko me kai, idan ba dan bid'an nan, idan ba bid'an nan ka shiga ba, wallahi ba za ka yarda da shi ba. Anan za mu tsaya in Allah yadda. Abu da abin kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.